To jama'a, har yanzu ana nan ana shirye-shirye game da yaƙin da ake shirin fafata tsakanin ƙasar Israel da kuma ƙasar ta Iran a shekara ta 2026 mai zuwa. Ministan ƙasar Israel Benjamin Netanyahu ya lashe takobin zai yaƙi ƙasar ta Iran a shekara ta 2026 mai zuwa. Yanzu hatta kai Netanyahu ya fara neman taimakon Trump domin taimaka masa game da wannan yaƙi. Karin ko ƙasar ta Iran, bayan da ta ji wannan kishin kishin na yunkurin kawo musu hari, suka fara fitar da makamai masu linzami, suka fara yin gwajin su. Bayan suna nan sun shiga domin kare ƙasar su ga dukkan wanda ke yunkurin kawo musu hari. Bai da dama daga cikin mutane ke ci gaba da shin wani dalili ne sun ya ƙasar ta Israel take yunkurin kawo ma ƙasar ta Iran hari a wannan lokacin? Cewa yanzu ba a yi wata 6 bayan da aka kawo ƙarshen wannan yaƙin tsakanin ƙasar ta Iran da kuma ƙasar ta Israel. Inda sun ba komai ba ne face har yanzu tana ƙasa tana da ƙasar ta America da ƙasar ta Iran sun fara maki ƙasar ta Iran ne da muradin rusa mafarkin ƙasar ta Iran wajen mallakar makamin nukiliya. Kada a bayan harin da ƙasar ta America ta kai akan ƙasar ta Iran, ya fito ya kururuwa ayyana samun nasara akan ƙasar ta Iran. Bayan sun samu nasarar rusa mafarkin ƙasar ta Iran wajen mallakar makamin nukiliya bayan harin da suka kai akan ƙasar ta Iran. Ta ɓangaren masana binciken na ƙasar ta America da kuma shi kansa Prime Minister ƙasar Israel, wato Benjamin Netanyahu. Shafa wannan harin na ƙasar America kan ƙasar ta Iran samsam bai tasiri ba da yunkurin ƙasar ta Iran wajen mallakar makamin nukiliya. Kai Netanyahu da kansa ya fito ya bayyana nan da wata 6 ƙasar ta Iran za ta mallaki makamin nukiliya. Da sun a yanzu Netanyahu ya sake dawowa yake yunkurin a ci gaba da farmakar ƙasar ta Iran domin rusa mafarkin ƙasar ta Iran gabaki ɗaya. Shin me ra'ayin game da wannan yaƙin da yake yunkurin barkewa a sabuwar shekara ta 2026 mai zuwa? Mu jira a comment section. Allah kamar jagora.